Kannywood Pro TV don ingantattun labarai. Sarkin Waƙa ya nemi afuwar 'yan Kannywood, sannan kuma ya yi wa tsohuwa Ladin Cima kyautar naira miliyan 2, a yayin da kuma ita ma kanta Fati Slow abin ya biyo ta kanta, ya bata kyautar naira miliyan 1. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin naku namu, shirin masoya, wato Nishaɗi Mahaɗi, na wannan tasha mai albarka, wato tashar Kannywood Pro TV. A da yammacin wannan rana ne Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa wani faifan bidiyo a yayin da yake bayyana cewa wannan dattijuwa tsohuwa Ladin Cima ya ba ta kyautar naira miliyan 2 tunda Kannywood sun ce ba su ci gaba da sata a fim ba. Ita kuma wato Fati Slow, a yayin da ta fito tana mai da martani, ya yi bayani kuma ya nuna cewa eh, ba fahimce shi ba ne, kuma a yayin da yake nunawa da cewa ai abin ba na ɓacin rai ba ne, kuma ba na faɗa ba ne, ba kuma yana ɓata wani abincinsa ba ne, a'a, gaskiya ce, idan ta zo dole a faɗe ta. A yayin da yake bayyanawa cewa dukkan waɗannan sunan mutum biyu da ya kama, ya zauna da su kuma ya tattauna da su akan wannan matsala, kuma ya ga ba a gyara ba, to shi yasa ya yi wannan bayani. To amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba da haƙuri da neman gafara ga dukkan ilahirin mutanen Kannywood, haɗa da daraktoci, furodusoshi, har ma da star-star na Kannywood, yana mai neman afuwar kowa da kowa. To amma kuma a wani fannin, wato a gefe guda kuma, a wata tasha, wato tsakar gida, mun samu ra'ayoyin mutane a yayin da suke bayyana cewa eh, ai wannan burga ce kawai, ya saba yin irin wannan kuma bai cika ba. To amma a yanzu a wannan karin, yadda duniya take kallonsa kuma dukkan ilahirin Kannywood suna nan sun zura masa ido, za a ga cewa to zai cika ne ko kuma zai yi abin da mutane suke faɗa ne, wato na rashin cika alƙawari. To amma muna fatan cewa Allah Ubangiji ya bashi ikon cikawa, saboda alƙawari kaya ne. Kada ku manta jama'a, da Allah ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, yadda da zarar mun saki sabon program ɗinmu za ku sani.